Gobara ta tashi a wani jirgin ruwa Amurka mai ɗauke da jiragen saman yaƙi mai suna Gerald R. Ford. Gwamnatin tarayya ta sanar da lokacin da za a yi bukukuwan sallah, wato bikin hawa sallah a Kano, Najeriya. Shugaban yaƙi da cin hanci na ƙasar Amurka ya yi murabus akan ƙin amincewa a yaƙi ƙasar Iran. A wannan ƙarnin ne na bukukuwan sallah teloli suke abin da suka ga dama wa al'umma, domin me? Sun san dole za a sa sutura yayin bukukuwan sallah. Barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, kuma za a ci gaba da shagulgulan bikin sallah cikin ƙoshin lafiya. A yau take Asabar 21 ga watan Maris shekara ta 2026, ƙarfe 10 agogonmu na Najeriya, ƙarfe 9 agogonmu na Ghana. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labaran na Taskar Hijira. Kamar ko da yaushe, ni ce taku Maryam Mustapha Muhammad. Kanin labaran kuka saurara, yanzu za mu ci gaba. Daraktan yaƙi da ta'addanci na ƙasar Amurka ya ce babu sa hannunsa a cikin yaƙin da za a farmaki Iran. A cewarsa da ya saka a kafofin sada zumunta, ya sanar a shafin sada zumuntarsa cewa babu sa hannunsa a cikin wannan faɗace-faɗacen da ake yi, don haka gware ya murabus zai fi mishi sauƙi. Abdulrahman ɗauke da cikakken rahoto.
Daraktan Cibiyar Yaƙi da Ta'addanci na ƙasar Amurka ya sanar da ajiye aikinsa a shafinsa na social media, inda ya ce tunaninsa bai amince masa ya goyi bayan yaƙin da ake yi da ƙasar Iran ba. Majalisar Dattawan Amurka dai ta tabbatar da Joe Kent a matsayin da mutumin da Trump ya zaɓo domin cike gurbi a watan Yunin bara. Da yake yi wa Trump bayani a wasiƙar ajiye aikin, Kent ya ce Iran ba ta barazana ga ƙasarmu, kuma a bayyana abin yake cewa mu ne muka fara wannan yaƙi saboda matsin lamba daga Isra'ila, daga masu nema mata wurin zama na dindindin. Masu ƙarfin faɗa a ji, ina goyon bayan aƙidu da tsare-tsare na ƙasashen waje da aka yi a kafafen sada zumunta a 2016, 2020 daidai da 2024, waɗanda kuma ka ɗabbaƙa a zangon mulkinka na farko har zuwa watan Yuni na 2025. Ka fahimci cewa yaƙe-yaƙe a Gabas ta Tsakiya tarko ne aka ɗana wa Amurka na ƙasar da rayukan Amerikawa da arziki da ci gaban ɗorewar ƙasarmu. A matsayin tsohon soja wanda ya je yaƙe-yaƙe har sau 11, kuma mutumin da ya rasa matarsa a yaƙin da Isra'il ta ƙirƙiro, babu yadda za a yi na goyi bayan aikewa domin matasa domin yin faɗa da ba zai amfani ƙasar Amurka da al'ummar ƙasar ba. Kawo yanzu dai za a iya cewa Kent shine mutum na farko da ya ajiye aikinsa bisa rashin amincewa da yaƙin da Amurka da Isra'il suka ƙaddamar akan Iran. Mai rahoto Abdurrahman Abubakar, Hijira TV Nigeria.
Kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Waiya a sanarwarsa ya ce gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙarin tabbatar da al'ada a jihar Kano, amma me ta fi bawa tsaro da lafiyar al'ummar ta muhimmanci.
Sanarwar da kwamishinan yaɗa labaran Kano Ibrahim Waiya ya fitar ya ce gwamnatin jihar na ƙoƙarin tabbatar da al'ada da tarihi a jihar Kano, amma kuma tana mai baiwa zaman lafiya da tsaro muhimmanci. A cewar sanarwar, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zai jagoranci hawan idin ƙaramar sallah daga filin idi na Ƙofar Mata zuwa gidan Shatima, inda za a kammala a Ƙofar Fatalwa. To sai dai sanarwar ta ce ba za a yi hawan Nasarawa a kan dawakai ba, amma za a yi shi a wani salo na musamman. Gwamnatin ta kuma dakatar da yin hawan daushe da hawan fanisau da hawan ɗorayi domin tabbatar da tsaron jama'a. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da wannan mataki bayan rahoton sirri da ke nuna wasu na ƙoƙarin kawo cikas a yayin bukukuwan sallah. Tuni dai gwamnatin ta tabbatar da umartar dukkanin jami'an tsaro su ƙara ayyukan sintiri domin tabbatar da tsaro kafin bikin sallah har ma da bayan bukukuwan. Daga bisani gwamnatin Kano ta buƙaci al'ummar jihar da su zama masu bin doka da oda, haɗi da baiwa jami'an tsaro haɗin kai, da kuma taya al'ummar jihar murnar bikin sallah ƙarama. Mai rahoto Aisha Nasir.
Za mu leƙa fagenmu na nishaɗi tare da Asiya Nasir Usman. Maji ta zo mana da shi.
Muna yi muku barka da sallah. Kamar kullum, ni ce Asiya Nasir Usman daga dandalin nishaɗi na Taskar Hijira. Shin kun san ina ne Sadau Pictures? Kamfanin Sadau Pictures kamfani ne da ya saba shirya muku fina-finai mabambanta a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kamfanin Sadau Pictures mallakar jaruma Rahama Sadau, kuma kamfani ne da aka ƙirƙire shi a shekara ta 2017. Kamfanin Sadau Pictures ya kawo muku fina-finai mabambanta a baya kamar Rariya da Amaryar Lalle da Matar Aure, kuma shine kamfanin da ya shirya muku fim ɗin Ruwan Ido. Jaruma Rahama Sadau ta samu nasarar tsallakawa daga Kannywood zuwa Nollywood har ma da Bollywood. Jarumar ba iya Sadau Pictures ta mallaka ba, har da Dindin Films. Jarumar Rahama Sadau ita ce mace ta farko da ta fara nuna fim ɗinta mai suna Mati a Zazzau a manhajar Netflix. Jarumar ta fito a cikin shirin fim ɗin Guda Hafiz. Shin kun kula da Rahama Sadau tana aiki da kamfanonuwa guda biyu ne? Sadau Pictures da DD Films. A cewar 'yan kallo, tana amfani da Sadau Pictures wurin yin jigar-jigare. Shin Sadau Pictures bai da darajar yin manya-manyan fina-finai ne a faɗin duniya? DD Films shine kamfanin da aka aika Mati a Zazzau zuwa waccan manhajar ta Netflix. A daidai lokacin da ake kallon fina-finan Kannywood suna ci gaba da faɗuwa a idon kasuwar fina-finai ta duniya har ma da arewacin ƙasar. Zuwa yanzu ana kallon farashin fina-finai kudancin ƙasa yana ci gaba da ɗagawa a idon duniya. Zuwa yanzu kuna ganin Kannywood ci gaba ta samu ko faɗuwa ta samu? Me ra'ayinku game da haka?
Barka dai Asiya, yanzu labaran mu zai dora. Ɓangaren yammaci na Amurka, wani babban jirgin ruwan yaƙi. Gobara ta tashi a cikinsa wanda yake ɗauke da jiragen sama masu yawa mai suna General R. Ford.
Wata gobara ta tashi a jirgin ruwan Amurka na dakon jiragen sama na yaƙi mai suna Gerald R. Ford yayin da yake aiki a Gabas ta Tsakiya a wani ɓangare na yaƙin da Amurka da Isra'il ke yi da Iran ta sa jami'ai fiye da 600 sun rasa gidaje, inji wani rahoto da jaridar New York Times ta rawaito. Gobarar ta tashi ne a ɗakin wanki na jirgin ruwan a makon jiya, kuma jami'an sojoji sun ce ma'aikatan jirgin sun shafe sa'o'i 30 kafin su iya kashe ta. Gwamnatin jami'ai ne ake ba da rahoton cewa sun gamu da ibtila'in shaƙar hayaƙi, kuma biyu daga cikin su sun samu kulawa sakamakon jin ciwo. Jami'an jirgin da suka rasa gidajensu sun kwana ne a ƙasa da kan tebur, kuma tunda wutar ta samu asali ne daga ɗakin wanki. Sojoji masu tuƙin jirgin ruwan ba su da yadda za su wanke kayayyakinsu. Mai gabatarwa, Sa'adatu Usman.
Bari mu leƙa daga kasuwanninmu tare da Kabir Abdulkarim.
Barkamu da warhaka, sunana Kabir Abdulkarim daga shirin mu leƙa kasuwanninmu a cikin shirin Taskar Hijira. A yau shirin namu zai leƙa kasuwar Sabon Gari Ibo Road by Market, wato Sabon Gari, inda muka leƙa don jin ya kasuwar 'yan yari da sai da awarwaro suke kasancewa a wannan lokaci na sallah. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance. Duba da tattaunawa da muka yi da wani bawan Allah da ke kasuwar Ibo Road by Market, ya bayyana wa filin mu leƙa kasuwanninmu cewa bisa al'amari na kasuwancin dala, cewa dala bata ƙaru ba kuma bata ragu ba. Hakanan su ma kasuwancin su na yari bai ƙaru ba kuma bai ragu ba kadaran kadahan. To Allah ya sa mu dace, Allah sa haka shine mafi alkhairi. Kun dai ji yadda kasuwar yari ya kasance a wannan lokaci na bikin sallah. Da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Duka-duka a nan shirin namu zai nannaɗe tabarmarsa. A madadin wanda suka haɗa na kawo muku wannan shiri, ni Kabir Abdulkarim nake ce muku mu haɗu wani mako.
Barka dai Malam Kabir. Mata iyayen ado, kun ji yadda yari da sarƙa farashin sai kasance a kasuwanninmu. Yanzu labaranmu zai ɗora. To a wannan ƙarnin wani yanayi ya canza wanda ya kasance mutane da dama ba su da teloli ba, ba don komai ba sai dan abu guda biyu. Na farko, mutane suna cewa teloli sun ƙara tsadar ɗinki. Ba don wani abu ba saboda sun san cewa haɗawa kansu zafi da suke yi shi yake sa al'umma da dama Su rasa ɗinkunansu. Iyayen yara ƙanana sun haƙura da ɗinkunan sallah da dama, gwara su je su siya wa 'ya'yansu 'yan kanti. 'Yan mata kuwa ba abin da suke buri a wannan sallar face su siya a baya, ba don komai ba sai don sauƙaƙa musu rububin zuwa wurin tela da rashin cika alƙawarinsa. Za mu leƙa fagenmu na wasanni tare da Ahmad Sunusi Abbas.
Jama'a, barkamu da warhaka. Suna na Ahmad Sunusi Abbas daga fagen wasanni na Taskar Hijira. Da fatan an yi sallah lafiya kuma za a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Za mu tsallaka gasar Premier ta Najeriya mako na 20 da aka fafata a mabambantan filayen ƙasar, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance ta samu nasara akan Kun Khalifa da ci 2-1. Yamba International ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United da ci 2-0. Shooting Star ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists da ci 3-2. Barau ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors a filin wasa na Sani Abacha Stadium da ci 2-0. Bayelsa United ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Warri Wolves da ci 2-1. Kano Pillars da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes a filin wasa na Bako Kontagora an tashi kowa na nema. Kwara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers an tashi kowa na nema. Remo Stars ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United da ci 2-1. El-Kanemi Warriors a filin wasa na El Kanemi Stadium da ke garin Maiduguri sun buga 1-1 da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. Ekedu City ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United da ci 1 mai ban haushi. Idan muka tsallaka jerin gwanon ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 20 da suke fafata gasar Premier ta Najeriya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers ita ce a mataki na ɗaya da maki 52. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers ita ce a mataki na biyu da maki 51. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ekiti City ita ce a matsayi na uku da maki 48. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United tana matsayi na huɗu da maki 47. Idan muka je 'yan ƙasa-ƙasa, ƙungiyoyin ƙasa-ƙasa na gasar Premier ta bana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists ita ce a matsayi na 17 da maki 35. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United ita ce a matsayi na 18 da maki 33. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars tana mataki na 19 da maki 33. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Queen Khalifa ita ce matsayi na 20 da suke takon ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 20 da suke fafata gasar Premier ta ƙasa da maki 32. Za mu tsallaka nahiyar Afirka, inda za mu tsallaka shalkwata hukumar ƙwallon ƙafa ta CAF. Kwamitin da yake karɓar ƙorafe-ƙorafe na hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ya ayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco a matsayin ƙungiyar da ta samu nasarar lashe gasar kofin Afirka na bana. Kwamitin ya ayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco a matsayin wacce ta lashe gasar kofin AFCON ɗin da ci 3-0. Hukuncin ya biyo bayan hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal ta fice daga filin wasan bayan ƙin amincewa da wani hukunci da alƙalin wasan ya yi. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal ya ja hankali bayan wasa ne da aka kai mintuna da dama ana fafata wasan. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, dan wasan ƙasar Morocco Ibrahim Diaz ya samu nasarar buga da kai sai mai da tsaron gida, inda ya yi amfani da salo na bugun falanka ya zubar da ƙwallon. Dan wasa Papa Gueye na ƙungiyar ƙwallon ƙafa Villarreal shine dan wasan da ya raba gardama da ci ɗaya tak mai ban haushi, inda ya samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco, inda Senegal ɗin ta tafi da kofin Afirka karo na uku a tarihinta. Wannan ya biyo bayan hukuncin da hukumar ƙwallon ƙafa ta African Cup ta ayyana, inda ta ƙwace kofin ta bawa ƙasar Morocco nasarar lashe kofin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal ɗin bata aminta da hukuncin da kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe na nahiyar Afirka ya ba, inda ta garzaya garin Zurich a Switzerland don ɗaukaka ƙara a hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. Zuwa yanzu, masu kallo, ƙwallon ƙafa a Afirka ana ganin tana samun ci gaba, amma zuwa yanzu mabiya ƙwallon ƙafa da dama na Afirka suna kallon wannan ci baya ne. Kwamitin da yake kula da African Cup of Nations ɗin ya yi amfani da sashi na 84 da 82 wajen yanke hukuncin maiwa da Morocco kofin. Zuwa yanzu kuna kallon harkar ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka tana samun ci gaba ko ci baya take samu? Idan muka tsallaka gasar zakaru ta nahiyar Turai, a wasannin zagaye na 16, ƙungiyoyi guda 16 ne suka fafata a gida da waje, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ci 3 da ta yi a filin wasa na Santiago Bernabeu a makon da ya gabata. A wannan makon a filin wasa na Etihad, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ci 2-1. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Vinicius Junior shine ɗan wasan da ya haskaka a wasan wajen zira ƙwallo biyu da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin shiga zagaye na gaba. Bayern Munich Ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da ci 4-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, bayan kashi da ta sha a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a makon da ya gabata, ta samu nasara a filin wasa na Anfield da ci 4-0. Atletico Madrid, bayan nasara da samu akan Tottenham Hotspur da ci 5-2 a makon da ya gabata, a wannan makon a filin wasa na London Stadium ta sha kashi da ci 2-3, inda duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid din ta samu nasarar tsallaka zagaye na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP, bayan kace-kace da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bodo Glimt ta yi mata da ci 3-0, ta dawo a gidanta a filin a ƙasar Portugal, ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bodo Glimt da ci 5-0. Rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP ta samu nasara da ci 5 bayan an samu nasara akan ta da ci 3-0 ya ɗauki lokaci da dama a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, bayan 1-1 da ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a Jamus a filin wasa na Emirates, ta samu nasara da ci 2-0, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ci mafi rinjaye a wasan da suka buga a kofin zakarin na nahiyar Turai da ci 7-2. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sha kashi har gidan a filin wasanta na Stamford Bridge da ci 3-0. Idan muka tsallaka ƙungiyoyi takwas da suka samu nasarar shigewa zagaye na gaba, zagayen kwata final a kofin zakaru na nahiyar Turai ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke France za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a zagaye na kwata final kuma zagaye na farko na gasar kofin zakaru ta nahiyar Turai ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a filin wasan ta na Santiago Bernabeu a wasan kwata final kuma zagaye na farko na kwata final ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana gidanta filin wasa na Nou Camp, inda za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP tana ƙasar Portugal, za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Waɗannan su ne ƙungiyoyi takwas wanda suka samu nasarar kai zagayen kwata final a kofin zakaru nahiyar Turai. Ƙungiyoyi guda huɗu ne ake sa rai daga cikin takwas za su shiga jerin ƙungiyoyi guda huɗu da za su shiga wasan semi final na gasar kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ana kallon wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Bayern Munich, wasan Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain su ne wasa mafi kyawu a waɗannan makon da za a buga na gasar zakarun ta nahiyar Turai. Idan ba ku manta ba, haɗuwar da aka a shekarar 2012, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 2-1 a filin wasa na Allianz Arena, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din a filin wasa na Santiago Bernabeu ta rama ci 2-1. Duk da haka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ce ta samu nasara a bugun da kai sai mai tsaron gida, inda ƙungiyar ta samu nasarar kai bantanta a zagaye na ƙarshe, inda ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta hannun Didier Drogba. Tun daga nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din a kofin zakarun nahiyar Turai, Bayern Munich ba sake samun nasara a kanta ba, inda sun buga wasanni mabambanta, inda a wasanni kusan guda huɗu da aka buga a baya-bayan nan, ƙungiyar Real Madrid din ita ce mafi rinjayen samun wasanni a kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ana kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ce da take tafiyar biri a yashi a kakan wasanni ta bana. Ana kallon za ta tari tsini, inda za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa wacce ta samu nasarar lashe kofin zakaru ta nahiyar Turan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kakar da ya gabata. Shin kuna kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta iya doke masu riƙe da kambun gasar na kofin zakaru ta nahiyar Turai? Menene ra'ayinku?
Barka Malam Ahmad. Kun ji yanda kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe ta hukumar ƙwallon ƙafar Afirka ta ayyana Morocco a wacce ta lashe gasar ƙwallon ƙafan Afirka.